Fati na zaune tana hawaye ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta yi saurin miƙewa tare da goge fuskarta, ta ɗan daidaita natsuwarta sannan ta buɗe. Tana buɗewa ta ga yarinyar nan da ta sanar da ita inda take, tare da wani mutum wanda da alamu cikin mutanen Alhaji ne. Ya ɗaura fuska ya ce, "Ki fito, Alhaji na neman ki." Ta watsa mishi harara ta koma cikin ɗakin don ta kimtsa. Ya shigo ciki ya wani ƙame, ta juyo ta ce, "Malam, ai ka bani sarari na kimtsa ko?" Ta faɗa tana riƙe ƙugu. Juya mata baya ya yi kurum yana cewa, "Na baki minti 1." Ƙwalla ce ta cika ma Fati ido yayin da take shiryawa. Tana ayyanawa a ranta cewa wannan wace irin masifa ce haka? An bi an wani tsare mutum gaba ɗaya bai da walwala. Wallahi sai na samo musu Abdul ko ta halin ƙaƙa. Fita ta ta bar shi cikin ɗakin, sai dai ya ga wucewarta. Ta ɗauka da ta fita za ta ga yarinyar nan, sai ta ga bata nan. Ya fito ya ce, "Ki biyo ni." Ba musu ta bi bayansa suka samu Alhaji zaune a falo, kishingiɗe kamar dai kowane lokaci. Ga Haulat nan kuma gefensa. A wannan karan tausa take masa. Yi tai kamar ma bata san da zuwanta ba. Fati ta ƙara tsorata da lamarin Haulat, don a yanzu 'yar yardar da ta mata ma ta rushe. Alhajin ya ce wa Fati, "Kina lafiya 'yan mata?" Ya yi maganar cike da sakin fuska. Ta amsa da, "Lafiya lau, Alhaji." Ya ce, "To da kyau." Ya tashi ya zauna sosai ya ce, "Ki zauna mana." Tana shirin zama a tsaye inda take ce, "Nemi guri ki zauna." Bata ce komai ba, ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tana kallon shi. Ya kalli mutumin da suka shigo da Fati da wasu su biyu da ke zaune falon. Ya musu nuni da hannu alamar su fita. Ba musu suka fita. Haulat ma da ke mishi tausa ya ɗago kai ya ce, "Mm," tare da mata irin alamar da ya sauran. Ta kalle shi cikin mamaki. Wannan wani irin sirri ne da za a yi da za a ce sai ta fita? Ta ji zafin hakan. Ta kalli Fati cikin ɗaura fuska sannan ta juya ta fita. Suna fita ya ce wa Fati ta dawo kujerar da ke gefensa ta dama don ta fi kusa da shi. A ɗan tsorace ta dawo ta zauna. A tunaninta zai ce ta masa shan alewan da ta masa ran nan ne. Ita ma Haulat haka ta yi tsammani. Sai ji ta yi ya ce, "Me ya haɗa ki da uwar ɗakin ki da na haɗa ki da ita? Kika zazzage ta har da mata barazana." Fati ta zaro ido tare da riƙe baki na mamaki. Ta faɗa a cikin ranta, yaushe kuma suka yi haka da Haulat? Lallai ta ƙara yarda Haulat munafuka ce ta gaske. Fuska biyu gare ta. Ya ce, "Tambayar ki nake fa, kin yi min shiru." Sai ga hawaye sharr tana girgiza kai, ta ma rasa me za ta ce. Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba kuka na tambaye ki ba. Shin za ki yi min bayani ne ko sai na sa kin yi da tsiya-tsiya?" Ganin ya ɗaura fuska kuma tabbas kukan ba shi ba ne mafita. Ta ce, "Sharri ta yi min, amma ni ba mu yi haka da ita ba. Abin da ya faru shine, ina kwance sai Abdul ya kira ni da wata baƙuwar lamba." Alhaji ya yi saurin gyara zama da ya ji batun Abdul, dan a CCTV kyamara ɗin shi kam ya ga tabbas tana waya, dan ya ce wa Haulat ta sa mata ido ta ga dawa dawa take waya, kuma akan me take wayar. Ya ce, "Ina jinki." Fati ta ci gaba da cewa, "Ban ɗauka ba da farko, sai daga baya." Ta faɗa mishi yadda suka yi da Abdul ɗin duka, har da batun zuwan shi jibi, kuma ta faɗa mishi cewa ta faɗa wa Haulat zai dawo jibi ɗin. Alhaji ya yi shiru yana wani nazari. To me yasa Haulat bata faɗa mishi haka ba? Lallai yarinyar nan akwai abin da take ɓoye masa. Ya ce, "To shikenan, bayan nan me ya faru?" Fati ta faɗa masa duk abin da ya faru, kuma tabbas abin da ta faɗa ɗin haka ne. To amma baya jin abin da suke cewa, sai dai yanda ta bada bayananta tabbas haka ne. Ya ce, "To yayi kyau, kina ji ko? Alƙawari na nana akan ki na idan har kika ba mu haɗin kai muka same shi, ba zan cutar da ke ba, kuma zan baki kuɗaɗe." Fati ta ji daɗin wannan albishir na kuɗin da ya ce zai bata, don haka sai inda ƙarfinta ya ƙare wajen samo musu Abdul. Ya ce, "Za ki iya tafiya." Ta tashi ta miƙe ta ce, "Na gode, Alhaji." Ta juya tana tafiya, ya ga yadda ɗuwawukan take juyawa, ya wani cije leɓe, yana so sai an gama kes ɗin nan sannan zai dawo kanta. A ɓangaren Zee kuwa gabaki ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, duk ta yi wani sukuku. Yau ta kasance Monday, haka ta daure suka tafi makaranta ita da Lubna, don ma tana da CA ta sa kawai ta je. Tana aji ta haɗa kanta da benci ta ji wayar tana ringing, ta ciro tare da ɗauka ta kara a kunnenta. Ta cikin wayar aka ce, "Kin samu zuwa makaranta kuwa?" "Eh," ta amsa da ƙyar. Ya ce, "Idan ba ku wani abu ki same ni ofis." Zai ta yi shiru ya ce, "Kin ji?" Ta ce, "To." Miƙewa ta za ta fita, Lubna ta ce, "Ina kuma zuwa?" Ta ce, "Zan je in dawo." "Ba dai gida za ki ba ko?" Ta ce, "Eh," ta faɗa tare da tafiya. Har yanzu Lubna bata san abin da yake faruwa ba tsakanin Zee da Dr. Mahmud. Ta same shi da wasu ɗalibai suna so ya musu makeup CA test. Bayan ya sallame su ya ce ta zauna.
Ya kalle ta sosai ya ce, "Lafiya? Me ya same ki?" Ta ɗago kai ta kalle shi kurum, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, "Look Zainab, abin da kike tunani wallahi ba haka bane. Ya kamata ki yarda da ni dan Allah." Ta sake ɗago kai a karo na biyu sannan ta ce, "Ita Aisha, me tsakaninka da ita?" Ta tsira mishi ido. Gaban shi ya ji ya sara, amma da yake ɗan duniya ne sai ya wayance ya ce, "Wace Aisha kike magana a kai?" Ta ɗaga mishi hannu, "Ya isa haka Mahmud, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce da za ka yi wasa da hankalina." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, na fahimta. Ki yi haƙuri don Allah Zainab. Abin da nake so da ke, ki natsu ki mai da hankalinki akan karatunki yanzu. Kin ga kuna final year ne, ban so ki samu matsala, please." Ta ce, "A haka zan yi karatun ban da natsuwa ko sukuni?" Wayar shi ta yi ringing, ya duba tare da amsa kiran ya yi sallama. "Okay" kawai ya ce, sannan ya katse wayar tare da rufe wani fayil da ke gaban shi. Ya kalli Zainab ya ce, "Meeting za mu yi, ki je za mu yi magana." Bata ce komai ba ta tashi ta fita. Tana fita ta hangi lecturer da zai masu CA ta ya shiga ajinsu. Kafin ta ƙarasa kuma ta ga an fito. Ta tambaya me yake faruwa, ko an fasa? Aka ce a'a, wai ya ce ba a nan za a yi ta ba. Zai ta taɓa baki ta ce shi ya sani. Bayan sun gama CA test ɗin ta fito. Ta hangi Hafsi da Lubna na jiranta, tsaye da wasu classmates ɗinsu maza. Ta ƙarasa wajen da sakin fuska. Gaisan ne ya fara mata magana ya ce, "A ta yi daɗi kam, tunda kaga su Zee ana fara'a." Ta harare shi ta ce, "Ban son iskanci." Lubna ta ce, "Ai gaskiya ya faɗa. Haka kika shigo school ɗin a ɗazu, kamar wata marar lafiya fa kika koma." Hafsi ta kama hannunta ta ce, "Zo mu je ƙawata." Suna barin wajen Gaisan da wani abokinsa da suke tare suka kalli Lubna. Gaisan ya ce, "Wai Lubi, ya za a yi wajen can ne?" Yana maganan yana kallon yadda Zee da Hafsi ke tafiya. Su ma dukkaninsu suka bi su da kallo. Lubna ta ɗan tauna gefen leɓen ta kaɗan ba tare da sun ankara da abin da ta yi ba. Ashe haka ƙawayenta suke idan suna tafiya? Lubna ta ce, "Karka damu, zan shawo ma kanta." Ɗayan abokin Gaisan ɗin ya ce, "To ni ya za a yi da ni wajen Hafsi?" Ta ce, "Ita ka san ƙaninta yana makarantar nan, kuma yana sa mata ido sosai. Karka damu, zan saita komai." Suka kece da dariya suna, "Lubna baki da dama." Ta ɗan harare su ta ce, "Ban san iskanci." Gaisan ya ce, "Kin san wani abu Lubna?" Ta ce, "A'a." "Wato wata harƙalla nake so mu yi da ke." Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Ban gane ba." Ya kalli abokin shi ya ce, "Don Allah abokina ɗan ba mu waje." Ya ce, "Ubanka, ya sun ba inda za ni." Lubna ta ce, "Meye na wani ɓoye-ɓoye? Faɗi mana, ba duk an zama ɗaya ba?" Ya ce, "A ke kaɗai nake so mu yi magana da ke." Ta taɓa baki ta ce, "To shi kenan." A kuma daidai lokacin Zee da Hafsi suka dawo inda suka bar su tsaye. Hafsi ta miƙa wa Lubna biskit ta karɓa. Gaisan ya kalli Zee ya ce, "To mu ina namu?" Ta ce, "Wa kaga yana rabo?" Ta miƙo mishi biskit ɗin da take ci ya ce, "A'a, na gode." Ta ce, "Allah ka ɗauka." Ya ce, "Ai ni ya kamata na kawo miki." "Ban gane ba." Ta tambaye shi cikin tuhuma. Ya yi saurin wayan cewa ya ce, "Yanzu in ban da rashin tausayi, ni ban kawo miki ba sai in ci naki da kika saya? Ai na zama ƙaton kwabo kam." Gaba ɗayansu suka sa dariya. Suna nan tsaye suna hira har lokacin shiga lectures ɗin su yayi suka shiga. Bayan sun fito Lubna da Zee suka faɗa wa Hafsi ba gida suka yi ba. Ta ce, "Ina kuma za ku yi 'yan iskan gari?" Ta musu kallon tuhuma. Lubna ta ce, "Gaisan muke shirya wata harƙalla da shi." Hafsi ta ce, "Wai cin ku zai yi?" Ta faɗa tana ɗan zaro ido na mamaki. Lubna ta yi dariya ta ce, "Ke dalla, me za mu yi da shi? Ai gindinmu ya fi ƙarfinsa wallahi." Ta ce, "Au to, kina ji ko ƙawata? Akwai wani mai gidansa da ya ce yana da kuɗi, kuma ya san yana harkar mata, shine za mu jaraba sa'ar mu. Kin ga in ban da makarantar nan, ba wani abu da muke yana ɗan shigo mana fa. Dan ma dai Allah ya sa ba mu nema muka rasa gurin iyayenmu ba. Baki ga Fati yanda take wadaƙa da kuɗi ba?" Hafsi ta ce, "Wai kuna nufin kanku za ku kai a ciku a baku kuɗi?" Zee ta ce, "Dalla ke banza ce. Wa ya ce miki za mu kai kanmu ne? Shi zai bi mu da kansa." Lubna ta ɗora da cewa, "Kin ga ƙawata, rayuwar nan fa sai da 'yan canji za ka ji daɗinta. Kuma muna shekarar ƙarshe, gara mutum ya samu abin da ya samu kafin mu gama a rabu." Sagir ƙanin Hafsi ya zo don su koma gida. Ta hau mashin ɗin suka yi bankwana. Besti kuwa iyayen Love, ko da ta ƙaraso wajen Salim sai ta fara rawa, tana girgiza tana jujjuya masa ɗuwawu, kuma duk tana haka ne don ta kunna shi sosai. Kallonta kawai yake yana shauƙi da nishaɗi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta zauna a cinyarsa, tana mishi tafiyar tsutsa a ƙirjinsa. Hannu ya sa ya kamo nonuwanta yana mammatsawa. Mai sauraro, kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa Mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.